Wata sabuwa, wata sabuwa. Allahu akbar. Jiya an zuba addu'o'i, an yi addu'o'i a haram, awwal masjid fil alam, farkon masallaci na duniya mai daraja ga baki ɗaya duniya da lahira, wanda ya fi kowane masallaci daraja, masallacin haram, wannan masallaci na Makka. Kawai aka ga malamai da hajjiyoyi wa'anda maniyata wanda suka je suna aikin hajji, mutane ana ta yin addu'o'i, ana "Allah ka tsare mu Ibrahim Traore, Allah ya tsane Ibrahim Traore, Allah ya kare shi." Wannan addu'o'i da aka ana yi, kai baka iya bambance babbaku ne ke addu'o'in ko Larabawa. Da babbaku da Larabawan dukkaninsu ne suke yin addu'a. An sa Ibrahim Traore a addu'a waɗanda suka je aikin hajji. Allahu akbar. Wato ɗan baiwa nasib, wannan bawan Allah a Afirka mu ya karya rekod, ya kafa tarihi. Kowace mace yanzu a duniya addu'a take, Allah sa ta haifi ɗa kamar Ibrahim Traore. Wato jama'a, shugaban da yanzu duk duniya ake ba da misalin shi a wajen shugabanci da jajircewa da kishin ƙasa da kishin al'umma, shugaban da ya ɗaga sunan Afirka, ya ƙara fito da sunan Afirka, ya karya rekod. Amerika ta nemi ta yi zama da shi, ya ce baya da lokacin da zai je zanna, shi baya da buƙatar taimakon Amerika, bai da buƙatar ko taimakon kowa sai na Allah. Wannan abu da Traore ya yi shi ya ƙara zidda martaba Amerika, ya ƙara karyata Amerikawa a duk duniya gabaki ɗaya. Ibrahim Traore ya girgiza duniya, ya nuna ma Amerika ita ba kowa ce ba. Kwatsam sai aka ga addu'o'i suna ta fitowa daga ƙasashe daban-daban, ana "Allah ka tsare mu Traoren mu, Allah ka kare su." IS Ubangiji Allah tsare mu shugabanninmu na Afirka masu kishin Afirka da kishin al'umma. Allah ka ba su sa'a da ruwa, Allah ka taimake su. A jiya wata bidiyo ta fito, shugaban azzalumai na duniya, shugaban France Emmanuel Macron, ya je wata ziyara aiki a Vietnam. Jirgi ya buɗe ƙofa, kawai sai aka ga hannu na marin shugaban wannan ƙasa ta France, kuma hannun nan ana jira ya fito a ga hannun wane ne. Kawai sai aka ga hannun matar shugaban ƙasa ce, wadda wasu suna kiranta mace, wasu suna kiranta namiji. Har wasu suka ce sunan nan da yanayinta da abin da take yi bai taba zama mace wai ta zamanto haka nan ba, sai dai a ce wai namiji. Wannan wata irin daraja ce da Allah yake ƙara ɗaga Afirka da kuma gaskiya, yake karya azzalumai da zalunci. Shugaban ƙasa wanda a duniya yana daga cikin manyan-manyan azzalumai da suke mulkan duniya, suna juya shugabanni azzalumai, suna kawo zalunci, a ce yau an ga matarsa na bugunsa, ya je kuma ziyara aiki wata ƙasa. Yau bidiyon nan ta fito ko ina, kowa ya ganta. Abun Allah wadai ne, abun kuma murna ne ga musulmi, abun kuma wani irin farin ciki ne wanda yake nuna cewar ƙarya za ta karye insha Allah. Sannu sannu ba ta hannu zuwa, sai dai adadi. Muna nan muna ta addu'a, shugabanninmu na yasa Allah ya tsare mu su, Allah ya taimake su gabaki ɗaya. Traoren mu dan baiwa wanda yake tafiya da yanzu jagoranci, tauraro shakallo mai haska Afirka gaba ɗaya. An yi addu'o'i, an sa ya cikin addu'a, an sa Burkina Faso cikin addu'a, an sa shugabannin Afirka. Ubangiji ya Allah ka samu nasara, ka taimake mu. Wato Traore abin da yake yi dole ya burge ka, dole ya burge duk wani mutum mai kishin Afirka, mai kishin al'umma. Shugaba ne mai san al'umma, mai san ci gaba, wanda ya ce ya yarda rayuwar shi ya ba da ta akan ƙasa, akan al'umma, ya yarda ya mutu kafin lokacin sa ya ce zai yi aikin da zai yi kafin lokacin sa yayi. Allahu akbar, Allah ka tsare.
لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka sa shamaki tsakaninsu da ƙasar Nijar. Allah ka taimake mu da taimakonka. Shugabanninmu masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka aza sa akan abin da yake daidai. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, ka kiyaye muna su da kiyayewarka. Allah ka tsare muna su, ka kare muna su daga sharrin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Dukkan wanda ya kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka durƙusar da shi. Dukkan waɗanda suke ma ƙasar Nijar zagon ƙasa, Allah ka yi muna maganin su. Sozawanmu da suke hilin daga, Allah maɗaukakin sarki ka taimake su akan maƙiya. Allah ka ba su nasara akan maƙiya. Allah ka taimake su akan maƙiya. Duk inda suka farmaki maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka farmake su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Maƙiyanmu, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan ci gaban ƙasar Nijar, in masu shiryuwa na, Allah ka shiryar da su da iliminka. Idan ku busassun zukata ke gare su, za su ci gaba da ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka rududdugar da su, Allah ka batar da su a bayan ƙasa, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Akwai 'yan uwa musulmi maza da mata waɗanda suke baran addu'a ta halussan mu. Allah da ilimin ka ka san su, maza da mata, kowa da irin tasa buƙata. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, muna roƙonka matsayin mu bayonka masu yaƙini da ka karɓa muna. Allah, Allah ka biya mu kowa buƙatansa na alkhairi. Allah ka biya mu kowa buƙatansa na alkhairi. Allah ka biya mu kowa buƙatansa na alkhairi. Wayanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Masu damuwa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka magance musu damuwa da take damunsu. Wayanda ake bin su bashi, Allah ka biya musu bashi. Wayanda suke fama da rashin lafiya, Allah ka warkar da su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka ruha mu ƙasar Nijar baya. Allah ka tsare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa wayanda suke kulla ma wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP makirci. Allah gare ka, Allah ka kulla musu makirci, domin ka ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. To Allah ka kulla ma dukkan wanda yake kulla ma wannan gwamnati mai albarka makirci. Allah ka kulla ma dukkan wanda yake kulla ma wannan gwamnati mai albarka makirci. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله a yau muna 27 da wata na biyar kenan, mardi, hijira abin nan miladiya 2025, kai tsaye daga nan masallacin Quba a cikin birnin Madina, Madinatul Munawwara, birnin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.